Haka za ka yi min littafi na huɗu. Rubutawa Hadiza Salisu Sharif. Makaranci kuma Bin Hamza. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba, ko kuma in ce wannan mataki a cikin littafin Haka Za Ka Yi Mini. Na kuma gode masa da ya ara min lokaci, ya bani dama da kuma lafiya har na kawo muku wannan. Na gode a bisa falala da baiwa da ni'ima da ya mini. Allah kai ne abin godiya. Na gode maka. Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba zan ce a littafi na uku da ya gabata darasin mu kun ji inda muka kwana. Don haka yanzu za mu ɗora daga nan wajen a cikin littafi na huɗu. Ɗan Hamza ke cewa mu kasance da ‘'yar mutan sharifai a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance. Sai dai in ce mu je zuwa a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min littafi na huɗu, inda a littafi na uku dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Sai dai in ce a yi sauraro lafiya tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Nake muku fatan alkhairi. To shi kenan, a littafi na uku na san ba ku manta da inda muka kwana ba a labarin, inda za mu waiwaya Amurka domin ganin ya rayuwar Aisha. Kada dai ku manta dama iyayenta dai sun karɓi addinin Musulunci a yanzu. To bari mu ɗunguma mu je mu gani wace wainar ake toyawa. A can Amurka kuwa da sauri Aisha ta ɗauki waya ta buga wa Malam Almustapha waya ta sanar da shi. Malam yana ɗauka ta ce albishirinka. Malam ya ce me kuma ya faru Aisha? Ta ce za mu dawo Najeriya da zama ni da iyayena don su ma sun musulunta. A nan gidanka yanzu za mu fara zartowa. Malam ya ce amma na ji daɗi, na ji daɗi da Allah ya ganar da ku gaskiya ga baki ɗayanku, Allah ya taimaka mana. Suka yi sallama ta ajiye wayar. Oji kuma ya zo ƙasar Najeriya inda malam ya yi musu kyakkyawan sauka, ya musuluntar da shi, kana ya masa suna Alhaji Nasiru. To sunan da ya sa mishi kenan Alhaji Nasiru. Kuwa daga nan ya je garin Abuja ya ga yadda tsarin garin Abuja take, tsarin gidajensu da yake da komai nasu da manyan gidaje ne duka. Ga manyan gidaje guda biyu ya saya, aka haɗa su aka yi masa tsarin gini mai kyau wadda yake so. Aka fitar da na Aisha da shashin Hajiya Sadiya mahaifiyarta, ita ma shashinta daban. Sai ɓangare guda nasa ne gidan Alhaji Nasiru dai ba kaɗan ba ya yi kyau. Gida dai ya haɗu. Daga nan ɗansa wato yayan Aisha Sani shi ma gida aka yi masa mai kyau aka ƙera masa a kusa da nashi. Daga nan suka ƙaura daga Amurka suka dawo Najeriya cikin garin Abuja. Takaitacce kenan, wannan shine abin da ya faru a Amurka. A halin yanzu dai labari ya dawo Najeriya, duka sun ɗungumo su ma sun dawo Najeriya. Don haka ɗan Hamza ke cewa barkanmu da dawowa Najeriya. Sai mu je zuwa kuma a Najeriya mu ga wace wainar za a toya a wannan sauran, wani rikici za a yi, me zai faru, shin Aisha za ta koma gidan mijinta ko kuma yaya? To ga mu nan dai, ba ni da abin da zan ce sai dai in ce an sauraro lafiya. To shi kenan. A Najeriya kuma a can gida Ruƙayyah ne ta umarci yarinyar gidanta mai mata aiki wato Ruki da ta je ta ɗauki direban gidan nan su je su ɗauko mata daɗi a gidansu. An ɗauko mata shi, suna shigowa falo ko Ruki ta dire shi da gudu ya tafi gun Ruƙayyah tana kiranta mama na, mama na. Ta ɗauke shi ta rungume shi. Daɗi yana murna ya ce mama na yau a wajen ki zan kwana ko? Ta ce Allah ko daɗi, ni ma ina so ka kwana a wajena tun da yanzu ka daina rigima. Yana ta tsalle tsallensa a jikin Ruƙayyah. Ya sarna ya sallama ya shigo. Ruƙayyah ta amsa masa yayin da daɗi ya sauka da gudu ya nufi wurin shi yana baba baba. Da sauri ya ɗauke shi ya ɗaga shi sama ya rungume shi. Dadi, yaushe ka zo? Waye ya kawo ka? Ka taho ka rabu da ummata ko ita kaɗai? Yana ta gwalantoyin maganarsa yana ta basu dariya. Yasir ya juyo ya kalli Ruƙayyah ya ce ya dai madam, Kin wuni lafiya ko? Ta amsa da lafiya ƙalau. Ya ofis ɗin? Ya ajiye Daddy. Ya rungumo Ruƙayya ya fara shafa cikinta tare da cewar, ya baby na, yana nan ko ƙalau? Amma na lura yana yawan sake kasala da yunwa da yawan bacci ko? Ga tufa nan na siyo miki har dozin biyu, sai ki ta ce har ki ƙoshi, kin ji? Ta ce, la yaya, da gaske? Da Allah ka min na ci. Ce, a'a, na ƙi wannan wayon, dole sai kin ci abinci kafin nan na baki tukunna. Daga nan suka baje a ƙasa domin cin abinci. Tun da Rukayya ta samu ciki, Yasar ya ce su daina hawa tebur saboda kada ta takura wa Daddy. Yana nan a jikinta tana ba shi abinci a baki. Yasar ya ce, ke kawo shi nan ki gani, na ga miki ki daina yawan ɗaukan Daddy. Wai da me zaki ji ne tukunna? Da nauyin nan ne ko kuma da wahalar cikin nan ne? Ba na so ki rinka wahalar da kanki da yawa. Mu ci abinci. Tana ɗiba tana zuba masa a baki, tana fitowa haka. Ta fito da shi da sauri ta ce, yaya, ba zan iya ci ba. Ya yaga mata cinyar kazan nan ta kasa ci, ya ɓare kwai ya bata ita ma haka. Haba Ruƙayyat, kullum sai dai kawai ki riƙa zama da yunwa, ba za ki ci abinci mai kyau ba. To ga mini me kike so, me kike son ci yanzu nan, aje a nemo miki shi. Ta ce, ni dai ka bani tufan kawai. Gaskiya Ruƙayyat, ba zan iya haƙuri da rashin cin abincin nan naki ba, wannan ba zai yiwu ba, sai dai kawai kullum ki ta shan tufa ko kuma apple. Ba abinci ba ne da zaki ci har ki ƙoshi, wannan ba zai yiwu ba. Lokacin aka ƙwanƙwasa musu ƙofa, Yasar ya ce a shigo ko ma waye. Rabi mai renon Daddy ce ta shigo, ya kawo ta don su ɗauke shi. In ta gaishe su yayin da ta ce da Daddy, to ka zo mu tafi, in ji Umma. Rukayya ta ce, ki ƙyale shi a nan zai kwana. Ke kullum idan an ɗauko shi kawai sai ku zo ku wani ɗauki ku wani zuwa ku ce a ɗauko shi a bada shi, sai ka ce wani ɗanki. Rabi ta yi dariya ta ce, ba laifina ba ne, Umma ce ta ce a zo a ɗauke shi don kada ya takura muku. To ki je ki ƙyale shi, ki ce mata yau a nan zai kwana. Yasir ya ce, a'a Rabi, zo ki ɗauke shi ku tafi. Rukayya ta ce, haba dan Allah, ta ya ne za ka min wannan ɗanyen hukunci? A bar yaron nan ya kwana mana. Ya ce, a'a Rabi, ɗauke shi ki tafi da shi. Haka ta tashi ta ɗauke shi ta yi musu sallama ta tafi. Ya rungume ta da zame daga jikinsa ya ce, a'a, me ya faru kuma? Ta ce, idan har Rabi ta tafi da yaron nan, na gane a halin yanzu baka buƙata ne ka ga Daddy a wajena. Sai ka ce me? Amma dai koyaushe yana gidan Alhaji, dan dai kawai ka ga ba ni na haife shi ba shi yasa za ka mini haka, amma da ni na haife shi ba za ka min haka ba. Ce, Ruƙayyat, ni ina tausaya miki ne saboda cikin da yake jikinki, amma ke baki tausayin kanki. Ki daina sauri kuma ki daina saurin yin fushi. Ki bari sai cikin ya girma tukunna, ba a son mai ciki da damuwa. Ungo ki ci tufarki, ki sha wannan nono, yana da sanyi, za ta sanyaya miki zuciyarki. Dan Allah kar ki damu ranki, kin ji Ruƙayyat ɗina? Da haka ya samu ya yaudare ta har ta manta da zancen komai suka gama ci. To a gefe guda kuwa Ojukum dai ya koma Alhaji Nasiru, inda ya ce wa ‘yarsa Aisha, kin ce gidanki za ki koma gidan da kike aure, amma shine kika yi wannan daɗewa haka, na ji baki nemi batun komawa ba. Ta ce, gaskiya kenan baba, mu rabu da Yasar, maganan gaskiya, dalilin kishiya da ya mini. Babar ta Hajiya Sadiya ta karɓi zancen tare da cewar, don me za ki taho ki bar masa ɗanki, gashi nan kuma ko sanin ɗan ma ba mu yi ba. Aisha ta ce, haba dan Allah, ba zai bani ɗansa na tafi da shi ba ne, bare kuma a lokacin yana ganin cewar ku ba musulmai ba ne. Yayanta Sani ne ya ce, to ai dole yanzu mu je mu ɗauko yaron nan don ba za mu bar musu yaron ba. Alhaji Nasir ya ce, gaskiya ne kam, ki mana kwatancen gidan, mu za mu je da kanmu. Aisha ta ce, ba za a kasa hakan ba, kuma ba zan so ku je da kanku ba, tun da dai kun san ba sanin gari kuka ba, ku bari za mu je tare. Suka shirya gaba ɗayansu suka ɗunguma zuwa gidan Alhaji Yasar. Yana nan aka tura cewar ana sallama da shi. Aisha da babarta suna mota yayin da babanta da yayanta suke tsaye a ƙofar gida. Alhaji na fitowa ya ga bakin mutane, ya shigo sitting room ɗinsu suka gaisa. Alhaji ya ce, daga ina ne, ban gane ku ba? Ya ce, ni ne mahaifin Aisha, wannan kuma wanta ne. Muna tare da Aisha da kuma mahaifiyarta, mun zo ganin yaron da ta haifa ne saboda an ce yana wajenka. Alhaji ya ce, ƙwarai kuwa haka ne, yanzu ina Aisha? Sani, kirawo ta a mota. Haka kuwa aka yi, kirawo ta, ta shigo ta durƙusa har ƙasa ta gaida su. Alhaji ya amsa mata da fara'arsa da komai. Alhaji ya ce, Aisha kenan, ban ji daɗin abin da ya faru tsakanin ku da Yasar ba.
Ai ko ba komai yana da kyau ki sanar da ni, kuma komai ɗan haƙuri ne, bare na sa a kawo yaron. Yayin da ya ɗauki wayarsa ya kira cikin gida, aka kawo masa yaro. Mamansa ta zo ganinsa. Aka shigo da Daɗi, yaro ɗan shekara 2, ya sha riga da wando, babban riga shadda koriya. Yaro da ya yi wajen Alhaji da ya ɗauke shi ya samu Alhaji Nasiru ya karɓe shi, ya rungume shi yana murna. Alhaji ya ce, to bari na shiga gida domin ku gana da shi, ina fitowa yanzu. Alhaji yana shiga cikin gida, Alhaji Nasiru da Hajiya Sadiya da Sani da Aisha suka yi saurin ficewa da ɗa a hannunsu, suka shiga mota suka gudu sai garin Abuja da shi, ba su tsaya ko ina ba sai Abuja. Babban magana. Sai da suka biya ta kasuwan Abuja sannan suka yi masa Alhaji ya sayi ma yaron nan kayan sawa masu kyau da kayayyakin wasa da keke da kuma abubuwan da ya kamata, tarkace dai na wasan yara. Lokacin kuwa yaron nan yana shiga gida ya shiga ransu ba kaɗan ba, shi ma don ya damu ne yana ɗan yin kuka, amma yanzu ya warware, baya yi musu wata rigima ko kaɗan. Yasir yana ofis yana ta karɓan kuɗi na waɗanda suke zuwa sayan kaya, wato dilolinsu. Yasir ya yi waya a gida ya tambayi gimbiyar nasa, ta ɗauka ya ce, hello Ruƙayyat, ya kuke? In ce dai lafiya, bebin nawa babu wani abu, baya matsa miki ko? Ta ce lafiya ƙalau muke, ba na tare da wata damuwa, sai dai kawai na rashin ganin ka. Yaushe za ka dawo? Lafiya dai ko ba ke jin daɗi ne? A'a, ni dai abin da yake damuna kawai dai na fi so ka dawo gida ne, na rinka ganin ka, na ji muryanka a kusa da ni, shine kawai. Ok, to shikenan, da me zan taho miki? Abin da ya dace. To me kika tanadar mini? Kyautar da na saba baka nan dai shine zan baka yau mai daɗi. Sai kamar da gaske yanzu ba wani abin nan ba, langwaɓewa kawai kike yi tare da cewar wai cikin jikinki ya girma, shi yasa ma baki iya wani abu, in barki ki huta. Sai lalacin banza kawai. Kai haƙuri yaya, ai na kusa sauƙewa, da zarar na sauƙe ai komai zai zo normal, ni da kai za mu koma kamar da. Ya ce oke shi kenan, kin ɗauki alƙawari, to yanzu me kike so na kawo miki? Shikenan, duk abin da kaga ya kamata, abin da nake so nake sha'awar gani sai kai da kuma ɗumin jikinka wanda yake sanyaya mini raina. Ok Ruƙayyat, ki bani nan da minti 10, gani nan zan zo. Alhaji yana fitowa ya ga babu alamar baƙinsa, babu Aisha, babu iyayenta. Hankalinsa ya mugunta shi, ya fito ƙofar gida bai ga motarsu ba, ya tambayi mai gadi, ya ce ai sun shiga mota tun yaushe sun tafi, ga yaron ma har sun bashi, mai gadi sun bashi 5,000. Alhaji ya kwaɗe shi ya ce, wani irin shashasha mahaukacin banza ne kai, ina yi maka maganar sun gudu da yaro, da yake kai shashasha ne baka san abin da yake maka ciwo ba, za ka bar su su gudu mana da yaro. Ka sani idan ba a samo yaron nan ba to ka tabbata sai na ɗaure ka ɗaure rai da rai. Idan mai gadi ya yi tsuru tsuru kamar Audu da Audu, hankalinsa ya mugunta shi yayin da ya durƙusa ya fara neman gafaran Alhaji. Shi ko Alhaji shigewarsa gida ya ba tare da ya saurare shi ba, ya gawa matarsa abin da ya faru. Nan fa hankalinsu ya tashi. Alhaji da kansa ya shiga gidan Abba da Hajiya ya kai musu labarin abin da ya faru. Nan fa hankalin gidajen nan ya mugunta shi gaba ɗaya. Take Alhaji ya yi waya ya gaya wa Yasar abin da ya faru. Duk da hankalin Yasar ya tashi, Abban ne ya danne shi, amma bai nuna wa sirikin nan nasa cewar sai ya yi wa Alhaji wani abu ba, kada ya gaya wa Ruƙayyar wannan labari saboda tsoron ta kada ta yi faɗuwar gaba cikin jikinta ya samu matsala. Ya ce masa, in dai mun yi filin jirgi ne, mu yi filin jirgi, ta iya yiwuwa za mu ritsa su a can. Ya ce to Allah dai ya sa mu same su. Suka yi sallama ya ajiye wayar. Alhaji da Abba suka ɗauki mota suka nufi filin jirgi. Suna isa suka samu yaron wurin, yaron da Aisha ta bashi motar, suka tambaye shi, a yau jirgi ya tashi ne? Yaron nan ya ce a'a, jirgi bai tashi ba, kuma jirgi bai zai tashi a yau ba. Alhaji ya ce kaga Aisha matar Yasar ne a yau ta zo filin jirgin nan? Dini ya ce a'a, sun daɗe da zuwa ita da mahaifinta, amma suna cikin ƙasar nan tunda dai har yau ba su tashi ba. Alhaji da Abba suka juya suka shiga mota suka koma gidansu, inda suka samu Yasir ya zo gida. Ya ce Alhaji, ku kwantar da hankalinku, ko Amerika ne za mu bi su mu karɓo shi. Ni dama na san duk daren daɗewa sai ta zo ta ɗauke shi, saboda na san tana son yaron. Abba ya ce ai mutumin nan da yake ba ɗan ƙasa ba ne, yadda babbar illar nan haka take zai zama matsala a gare mu, don in har Ba haihuwa ba ne wani haihuwa ta yi bato da babbar matsala, inda yara haka ne za su ta kwashe 'ya'yan ne. Alhaji ya ce ai ko ba su isa ba, ba yadda za a yi su yi mana wannan ɗanyen aiki, ba su isa su mana iko da ɗanmu ba, ba za mu bar ɗanmu a hannun mace ba. Yasar ya ce Allah da ya kyauta. Shikenan suka amsa da amin. Yasar ya ce Alhaji, idan Allah kada ku bari Ruƙayya ta ji maganan nan, za ta iya firgita ga cikin da yake jikinta, kada hakan ya haifar mata da wata matsala. Hajiya ta ce kai insha Allahu ma ba abin da zai faru ga Ruƙayyah, lafiya lau za ta haihu. Alhaji da Abba da Sadiq da Nazir suka yi shirin tafiya Amerika domin su je su taho da Daɗi. Ai jirgi yana sauke su a Amerika, ko masauki ba su je ba suka nufi gidan Ozukum. Tun kafin su ƙarisa gidan suka ga alamar wajen ya yi baƙiƙirin, alamar ba a gidan suke ba, wajen sai fili kawai da baƙar toka. Hankalinsu ya ƙara tashi ne suka samu wani maƙocinsa ya isa, suka tambaye shi ta ɓarin gidan nan masu gidan suke. Ya ce ai wata ɗaya kenan ƴarsa ce ta dawo daga Najeriya ta musuluntar da su. Da ta dawo ta ribaci iyayen nan nata, su ma sai da ta musuluntar da su. Ganin hakan ne sa ƴan uwansu su ma suka musulunta da ƴan uwanta da iyayen nan nata. Daga nan kuwa ganin haka ƴan uwansa kuma suka zo suka ƙone su a cikin gidan dan baƙin cikin sun bar addinin su. Shine suka zo suka samu wuta a gidan gaba ɗaya. Su Alhaji suka dafe kai suka zube a gurin suna salati. Ashe ashe lokacin da Ojukum suka musulunta da ƴan uwansa suka zo suka yi masa magana akan cewar dole sai ya koma addinin su na Kiristanci ko su kashe su, su kuma suka ƙi komawa. Shine Ojukum da Tina suka kwashe duk abubuwan da suke buƙata, gwalagwalansu da kuɗaɗensu da daloli da yake ajiye da duk wani abu nasu suka turo su banki, duk wani abu mai muhimmanci da takardu da waye na gidaje da duk wani abu da filaye da duk komai nasu. A daren suka bar gida, a filin jirgi suka kwana saboda jirgin asuba ne zai tashi zuwa Najeriya. A wannan dare kuma yan uwansu suka zo suka ƙone gidan, a zaton su je suna ciki shi da iyalan nan nasa sun mutu duka. Tun daga wannan ranar kuwa suka ɗauko Daɗi da suka dawo, Aisha ta kasance cikin farin ciki, ga ɗanta nan da iyayenta suna son yaron duka gaba ɗaya suna son shi. Alhaji Nasiru baya yadda ya tafi wani waje sai da yaron nan. A haka yayanta ma da babar ta Hajiya Sadiya. Aisha dai ta shiga jami'a a nan garin Abuja inda ta ci gaba da karatunta a halin yanzu. Yasir kuwa yana zaune akan kafet ne ya dafe akan shi ya dashe dashe, yayin da Ruqayya take kwance kan cinyarsa yana bata tufa a baki tana ce tana masa shagwaba, ita ba ta son kamshin abinci. Dole haka yasa ya rufe kicin ɗin gaba ɗaya, aka daina girki kwata-kwata a gidansa. Ta ce yaya dan Allah ka kai ni gida na je na haihu a can gida, kaga ciki na a halin yanzu wata 8 kenan, ka kai ni gida kusa da manya na zai fi ga manya. A ce ki haƙuri, ba zan taɓa yadda ki wannan tafiyan ba, ki tafi gida ki bar ni ne kaɗai, ga tashin hankalin da ya same ni na rashin ki a kusa da ni, hakan ba zai yiwu ba. Nasir ne ya sallama ya shigo falo ya ce Nazir, Nazir kai yaushe kuka dawo ne? Babu ko waya, ba mu san da dawowar ku ba. Ce kun taho da yaron ne? Ce a'a yaya, ai mun tarar da gidan a ƙone, an ce wai suna ci mutanen suna cikin gidan ƴan uwansu sun ƙone su saboda wai sun ji haushin sun musulunta duka. Ruƙayyar da take kwance ta zubur ta miƙe ta ce har da shi ma daɗin sun ƙona shi. Nazir ya ce Allah sarki, to Allah ya ji kan mamata. Ruƙayyar da take kwance ta zubur ta ce har da daɗi su ma sun ƙone shi. Nazir ya ce da wanda duk wadda da yake cikin gidan kai tsaye an tabbatar da sun ƙone mutanen cikin gidan. Ta yanke jiki ta faɗi ƙasa somammiya. Yasar ya gigice ya ɗago Ruƙayyar yayin da jini ya ɓalle mata ta ƙasanta. Nazir da Yasar suka gigice suka shiga aiki kuka sai suka tuttuɓe ta. Nan take Yasar ya ɗauko Ruƙayyar suka fito buɗe masa mota suka shiga da ita zuwa sai asibiti. Yana rungume da ita, Nazir kuma yana tuƙa mota suka nufi asibiti. Ɗakin haihuwa aka shiga da ita domin duba ta. Yasar na rungume da ita yana kuka. Nazir ya koma gefe ɗaya yana kaiwa Allah kukansu. Ya yi waya ya sanarwa mutanen gida abin da ke faruwa. Gaba ɗaya kawai suka ɗungumo suka dawo asibiti, ga wannan fargabar da suke ciki ga kuma wani. Kowa bai jira ma abin da zai faru ba, da ya ji labari kawai sai ya nemi mota ya taho asibiti. Yusra da mijinta Bashir.
Su ma tuntuni sun taho asibiti inda Yusra take ta kafe tana ta kuka. Bashir na rarrashin ta akan ta yi shiru. Samira ma ta zo, haka zalika Asiya da Yasira duk sun zo, an cika asibiti, yan uwa sai koke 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 kawai, iyaye mata ma duk suna nan, har da Hajiya babba. Duk an rasa wanda zai yi shiru bare rarrashi kowa daga cikinsu. Alhaji da Abba ne kaɗai ba su yi kuka ba a wajen, gaba ɗaya kowa sai kuka yake. Kaji namiji. A gefe guda kuwa 'yan gida duka maza da mata kowa yana asibitin nan, an kawo mara lafiya 'yar gata, shalelen dangi, 'yar auta. Ruƙayyar da take kwance a kan gadon asibiti an sa mata ƙare ruwa, an samu dai ta farfaɗo. 'Yan uwa kowa ya ɗauro alwala suka dukufa, kowa zan tarbi, masu nafila na suna gaya wa Allah har aka samu ta farfaɗo. Kafin ta buɗe ido ta fara kiran sunan Yasar, Yasar, Yasar. Shikenan yanzu daɗi ya mutu, da gaske an ƙona su? Zan sha ruwa, zan sha ruwa. Da sauri Yasar da yake rungume da ita ya ɗauko ruwa ya bata, kurɓa uku ta yi ta kau da kai. Doctor ya mata allura ta koma bacci domin samun ƙarin hutu. Ƙarfe 8 na dare Alhaji da su Asiya da kuma Yasira da Samira da Yusra kowace ta bi mijinta suka tafi gida saboda dare. Haka Yasir da Nazir da Sadiq da Aliyu su ma suka ɗauki Momi da Umma da kuma Hajiya a mota suka mai da su gida. Sai Hajiya ce ta ce sam sam a bar Umma ta kwana a wajen Ruƙayyar, don haka aka yi kuwa, in sun koma gida ma hankalinsu ba zai kwanta ba. Umma da Alhaji da Abba, Yasar kuwa yana zaune kusa da su, kusa da Ruƙayyar, yana ta mata addu'a yana tofa mata, wadda bai ma san adadin addu'an da yake ba, duk wadda ta zo bakin shi kawai zai yi ne. Har ƙarfe 11 na dare Alhaji da Abba suka tafi gida. Ƙarfe 2n dare Ruƙayyar ta farka da wani azababben ciwon mara wadda ta dafe ciki tana ta zuba uban ihu. Yasar ya rungume ta yana ta kuka tare da ƙoƙarin rarrashinta, yana mata magana, ki yi haƙuri, ki riƙa ambatan Allah. Sai mutuwa zan yi kawai a halin yanzu, ka taimaka min. Umma ta ce salati za ki rinƙa yi yar nan, ba wai kuka ba ko wannan zunduma ihun. Doctor ya shigo duba ta ce haihuwa za ta yi, kuma gashi cikinta ko lokacin haihuwa bai ba, duka duka cikin wata 8 ne. Na shiga uku, mutuwa zan yi, ka yafe min. Ina Umma? Momi, ina Umma? Dan Allah ki kira min a ce ta yafe mini, ki kira min Alhaji, gaba ɗaya su yafe mini. Yasar cikin kuka da yake tamkar ƙaramin yaro yake cewa ki yi haƙuri Ruƙayyat, ki daina kuka, ba za ki mutu ba, za ki tashi. Yaya na mutuwa zan yi, mutuwa ta ta zo mini, me kake gaya min wannan? Baya na ƙuguna, don Allah ku taimaka mini, kuna gani zan mutu. Ba za ki mutu ba Ruƙayyat, haka Allah ya kaddara miki, ba za ki mutu ba, haka Allah ya kaddaro a gare ki, za ki samu lafiya. Yayin da ta rungume shi tana ihu, da taimakon Umma da doctor aka samu jaririn ta ya fito. Jaririya dai yar ƙaramar yarinya da ita, sai dai ba za a ce mata bakwainiya ba. Sai kuma daga fitowarta sai ambaliyar jini da ya balle. Ƙarfe 6 na safe Abba da Alhaji suka iso asibiti, suka samu labarin haihuwar Ruƙayyat, suka karɓi jaririyan yarinyar nan suka ganta wadda take bacci. Momi da Umma da Mama suka shigo suka ga jaririya, inda Alhaji da Abba da Umma suka tafi gida domin yin wa yarinyar nan sutura. Ƙarfe 8 Yusra da Bashir suka zo, tana zai aka ce Ruƙayyat ta haihu, ‘'yar ta mutu, suka kama kuka. Malam Mustapha ya danna lambobin Aisha wadda ta bashi na salula, tana zai ta ɗauka. Yayin da ta kara a kunnenta ta ce hello malam. Ya ce Aisha, da Allah ina kuke da zama? Ta ce malam, me ya faru? Bayan kun ɗauki yaron nan, su Alhaji sun je Amurka, aka ce wai an ƙona ku. Ruƙayyat tana da tsohon ciki wata 8, jin an ce an ƙona ku har da daɗi yasa ta faɗi ta soma. Daga nan kuma zubar jini ya ɓalle, tana kwance a asibiti. Haihuwar yarinyar nan babu daɗi, kuma ‘yar ta zo ba da rai ba. Aisha ta ce wayyo Allah sarki Ruƙayyat, yarinyar nan tana da mutunci da hankali, ko don ƙaunar da take nuna wa daɗi shi yasa na ƙyale ta. Malam ya ce to yanzu dai abin da nake so da ke, ki je ki duba ta don ta san cewar ba ku mutu ba, ba ku ƙone duka ba, saboda an ce musu an ƙona ku ne. Malam, ba zan iya zuwa a halin yanzu ba, domin na san in dai har na zo a yanzu Yasir ya ganni to lallai kam na shiga uku, don wallahi zai iya ƙwace ɗansa, ni kuma a halin yanzu babu abin da nake so sama da ɗana, ban ga abin da zai raba ni da daɗi ba. Ka bani lambar ɗakin da aka kwantar da ita sai na musu waya, don ba zan nemi Ba zan ma kira su ta GSM ɗina ba. Malam ya gaya mata. Ta danna lambar wayar ɗakin asibitin ɗin da aka kwantar da Ruƙayyar da lambar wayar asibitin ɗin ta kira su. Yau ma dai asibiti cike yake da 'yan uwa maza da mata suka zo gaba ɗaya suka cika falo. Ruƙayyar na kwance kan gado asibitin, Yasir yana zaune gefenta. Daga gefe ɗaya kuma Yusra ce a zaune, Bashir yana tsaye a daidai kanta. Samira da Asiya da Yasira duk suna nan suna zaune inda iyaye suke nan. Wayar wajen da suke na cikin asibitin salulansu ta yi ƙara. Yusra ta ɗauka, ita da take kusa da wurin, ta ce, "Hello, wa ke magana?" "Aisha, dama ba ku mutu ba? Ina Daddy? Don Allah shi ma yana nan? To ina kuke?" "Mun je gidanku na Amerika, an ƙona shi." Ruƙayyat na jin hakan da sauri ta ce, shi kenan. Duk 'yan ɗaki suka yi shiru kamar wadda mutuwa ya zo bi ta kansu aka zare wa laka. Yasir ne ya karɓi wayar ya kunna laspika yadda kowa zai riƙa jin abin da take cewa. Yusra ta ce, "Ki sako mini muryan Daddy ya magana na ji." Yaro ya karɓi waya ya tagwalantoyinsa yana kiran sunan maman shi da baba. Kowa mamaki ya kama shi, babu wadda ya magana sai da aka jiyo. Yusra ne kawai ta ce, "Aisha, dama ba ku cikin gidanku da aka ƙona?" "Ba ma cikin gidan saboda mu riga mun musulunta, iyayena sun musulunta. Hakan ne yasa ƙungiyarsu suka zo akan sai mun koma addinin Kiristanci da muka ki amincewa. Hakan ne yasa mahaifinmu a daren muka ɗauko jirgi muka taho saboda tsoron za su iya hakan ɗin ƙona mu ɗin. Da muka tashi jirgi da asuba muka taho zuwa Najeriya. To mun zo Najeriya shine fa muka zauna, ba mu cikin gidan suka ƙona." "To yanzu a Najeriya a wani gari kuke kuma a wace unguwa kuke?" Yusra kenan. "Kin san hakan ba zai yiwu ba, ba zan iya gaya miki ba saboda yayanku yana jin inda nake to zai zo ya ƙwace ɗansa. Ni kuma a halin yanzu babu abin da nake so sama da wannan yaro." Yusra ta ce, "Yaushe za ki zo ki duba Ruƙayya ɗin?" "A gaskiya Yusra, ba zan zo in duba ta ba. Ki yi haƙuri ki gaishe mini da ita. Ki gaishe da Ruƙayyat, ki ce Daddy yana duba ta yana kuma gaishe ta. Sai an jima." Ta kife wayar ba tare da sauraron abin da za ta sake cewa ba. Jin haka ya sa ‘yan uwa kowa ya kama magana tare da faɗan albarkacin bakinsa. Bashir ya ce, "Ƙarya take wallahi, duk inda take sai mun nemo ta domin sai mun ƙwace yaron nan. Da me za mu je da asara kala kalan kenan." Alhaji ya ce, "Ko ma menene, yanzu ya zo da sauƙi tunda dai suna da rai ba su mutu ba kuma suna ƙasar ko ina suke, ai za mu haɗu wata rana." Hankalinsu ya fara kwanciya ganin Ruƙayyat ta fara samun sauƙi kuma su Daddy dai suna nan da rai tunda ba a ƙona su ba shikenan. Jikin Ruƙayyar ya yi sauƙi, an sallame su. Da kanta ta tashi ta zauna a gefen gado ana asibiti. Yan uwa kuwa kullum suna zuwa duba ta ne. Haka suka kasance har aka sallame ta domin jikinta ya warware, sai dai rashin ƙwari. An ce a zarce da ita gida, Yasir ya ƙi amincewa, dole gidansu suka taho. Alhaji ya ce amarya matarsu ce, matarsu ce, duk yanda ya so haka za a yi. Wadda ta haifi babarta ta je ta zauna a wajenta, in ya so kawai ta zauna a can. Goggo sunan da suke gaya mata kenan. Daga nan ta je tana kula da Ruƙayyar, aka cika ta tafasasshen ruwa, haka ake mata abin da ya kamata. Daga nan suka ci gaba da kula da ita. Ruƙayyar dai ana mata duk abin da ya kamata na mai jego. Tana zuwa ɗaki za a haɗa mata duk abin da ya kamata na amfani da na garwashi da na wuta da na menene duka dai domin ƙwarin jikin nan nata. Goggo ne take haɗa mata duk abubuwan nan, tana haɗa mata duk wani abin da ya kamata da abincin da ya kamata ta ci tana mata. Ko ina goggo za ta turara gidan in ta gama da mai jegon, haka za ta yi mata. Ta kasance duk abin da ya kamata ta yi mata ta mata. Tana zaune a gefen gado, Yasir ya shigo ɗakin nata inda ya durƙusa ƙasa ya gaida goggo tare da tsokanar jiki da kuma jika da kaka, sannan ya miƙe ya fita. Ruƙayyat ya shashin shi ta zauna. Yasir ya miƙe ya dawo kusa da Ruƙayyat inda take, ya rungumo ta jikinsa tare da riƙe hannunta yana wasa da ‘'yan yatsunta. "Ruƙayyat, don Allah ki daina irin wannan yanayi, ki daina yawan tunane tunanen nan, kin san su ma za su iya haddasa miki wata matsalar ta daban." Ta kwantar da kanta ƙirjinsa yayin da ta shiga magana sanyi sanyi a hankali, "Don Allah ka binciko mini inda Aisha suke, ka karɓo min Daddy. Idan ina ganin sa hakan zai rage min zafin da nake ji a zuciyata." Yi haƙuri Ruƙayyat, ki kwantar da hankalinki, ki duba Duk inda Aisha take, dole ne sai na sa an nemo ta an kwato Daɗi. Yana rufe bakinsa kuwa wayar gidansa ta kama jiniya. Ya ɗauka, yayin da ya duba lambobin ya ga bai gane waye ba, sai ya sa a kunne. Ta amsa a sanye, "Hello, wa ke magana?" Sai wannan kenan, muna na a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na huɗu, littafin Hadiza Salisu Sharif, tare da ni na kuɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Allah sarki! Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da cewar, "Hello Ruƙayyar, ya jikin naki? Kin warware ko? To ga Daɗi yana miki magana." Cikin ɗaga murya ta ce, "Aisha, ina Daɗin yake? Ba ni shi mu gaisa don Allah." Yaro ya kama magana cikin wayar, "Mama, ina babana? Daɗi, yaushe in zaka dawo? Ka manta da ni? Ka manta da ni ko? Ai wannan maman nawa ta ce mini a wajenta zan zauna, kuma ina son ganin ki ke da babana." Yana magana cikin guluntoyin hausarsa da bata fita sosai. Ruƙayyar ta ce, "Gaya min Daɗi, ina kuke?" "A cikin gida, gida mai kyau." Ruƙayyar ta yi tsaki, kasancewar yaron nan ba shi da wayan da zai gane sunan garin da suke bare unguwan da suke zaune. Aisha ta ce, "Ruƙayyar, kin san yaron nan ba shi da dabaran da zai iya sanin inda muke. Dan Allah Aisha, ki taimaka, ki taimaki rayuwata, ki damin da Daɗi." Aisha ta ce, "Haka zalika ne ma, ki taimaki rayuwata, ki taimaki rayuwata, Yasir ya dawo da ni ɗakina. In kika min haka, zan iya bar miki Daɗi ya zauna a hannunki har ƙarshen rayuwarsa, kuma ba zan taɓa barin cewa ya gane ni na haife shi ba. Ba zan taɓa ba da wannan daman ba, sai dai a gare ki ko kuma ya zaɓi a sanar da shi daga ɓangaren iyaye." Ruƙayya ta ajiye waya, ta durƙusa ta kama ƙafar Yasir tana kuka. Ya ɗago ta ce, "Haba Ruƙayya, yaushe za ki ta dakata ta Aisha, kina sa kanki cikin kunci? Kin san dai ɗan nan ɗana ne, ko ta halin ƙaƙa sai na karɓo miki yaron nan. Ina son daga yau idan ta sake miki waya, ki nuna mata cewar baki damu da yaron ba, ta je ta riƙe shi, mun bar mata shi." Ruƙayya ta ce, "Haba yaya, dalilin Aisha fa da Daɗi na haihuwa ba shiri, yar ta zo duniya kuma a mace. Dan Allah, da me zan ji, da mutuwar ‘yata ko da rashin Daɗi?" Ya ce, "Mu ga wayar ta ke duba lambobin da Aisha ta bugo, ga cewar eh, lambobin nan fa na landline ne, ba yadda za a yi amfani da su. Ya sa shi kawai ya nufi wurin masu bincike kan layi domin gano masa inda yake. Aka gano lambar Abuja ce. Yana samowa, wani abokinsa ya nuna masa lambobin nan na Aisha, ya ce, "Wannan lambar ai daga Abuja ce." Ya ce, "Na sani, ka taimaka min ka gano daga inda suke." Ya ce, "To abin da nake so da kai, da Allah ka taimaka min ka binciko layin nan a hankali, ka gano min inda wannan lambobin a gidan da suke. Don Allah ka taimaka mini, tsakanina da kai ne." Nasir ya ce, "Haba Yasar, in dai don wannan ne kar ka damu. Gobe da yardan Allah zan je garin Abuja, zan dubo bil ɗin, komai da komai zai fito, zan duba maka." Yasir ya ce, "Yauwa, dama tunanin da na yi kenan, sai na ji sako daga gare ka." Lokacin da Nasir ya je garin Abuja, a Nitel Hotel ya ba da bil ɗin wayar da ya zo da su, yana tunani direban gidansu Aisha ko ya zo karɓi bil, ya biya komai, ya shiga mota zai tafi. Nasir ya ce, ya ai da abokin aikinsa, "Da Allah ka ci gaba da aiki, ina zuwa yanzu nan." Ya hau motar sai bi direban nan inda ya kwana, ya shiga gidan ya gani. Nasir ya daɗe a tsaye bai ga fitowarsa ba, ya ɗauki lambobin gidan da komai nashi yanda suka yi da komai. Da daddare wa Yasir waya, ya gaya masa komai tare da bashi lambar gidan, ya masa kwatancen unguwan da suke a Abuja, ya masa komai, ya godiya, yana yaba wa ƙoƙarin da ya masa tare da cewar ya saurari sako ta hannun Bashir. Nasir ya yi masa godiya. Yasir ya nufi gidansu, ya kai wa Alhaji labarin abin da ke faruwa. Alhaji ya yi murna da haka, inda ya ji daɗi, ya yi murna sosai. Washe gari kuwa da Sadiq da Nazir da Aliyu ya ba su isasshen kuɗi suka tafi a hotel ɗin Abuja da kuma kuɗin kashewa zuwa sati ɗaya. Alhaji ya ce duk yadda za a yi su yi ƙoƙari su san yadda za su yi su taho da Daɗi a cikin kwanaki 7 ɗin nan. Suka amsa wa mahaifinsu da to suka tafi Abuja. A ranar farko da Aliyu da Sagir da Nazir su ne suka ziyarci gidan Ojukun wanda ya koma Alhaji Nasir. Suka samu waje suka zauna inda za su iya hango wadda duk zai fito daga gidan Alhaji Nasir, za su gan shi ko da a mota ne. Ya taho da yaro a gaban mota, sai da suka kula sosai suka gane cewar Daɗi ne. A rana ta biyu kuwa ɗansa ne ya sake tahowa da shi, suka gan shi ɗauke da shi a kafaɗar shi ya shiga cikin gida.
Nan da jikin yaron. Haka zalika a rana ta uku suka ga Aisha ta fito da shi a mota, ta miƙe hanya ɗoɗar tana ta sharan gudu. A rana ta ukun haka suna wajen maɓoyarsu sai suka gani Insani ya fito da shi daga cikin gida ya ajiye shi a wajen mai gadi. Lokacin mai gadi yana ba shi wani saƙo, shi kuma yaron nan daɗi sai ya gaba har ya fito daga harabar gidan ya nufi inda zai je gidan ba tare da ya san inda ya nufa ba. Aliyu ne ya faki idon Sani da mai gadi, ya sauri ya ɗauki yaron nan ya zura da gudu ya rufe masa baki, suka yi shige moto suka ɓoya. Ai kuwa ko hotel ba su koma ba, inda suka sauka suka wuce suka ɗauki hanyar Kanon Dabo. Da sauri kuwa ya fito jin ƙarar tashin mota, ga kuma ɗa da baya kusa da shi. Ya ɗauki mota ya bi su suna gudu har suka iso garin Kano. Sai da suka zo gidan Alhaji suka tsaya, shi ma ya tsaya ya buɗe mota ya fito, suka kama kallon kallon ga da yaro a rungume a hannun Aliyu. Haka suka kasance. Alhaji yana fitowa ya ce, "Yawa, kun yi nasara ko Nazir?" To shi ma kawo shi nan. Aliyu yayin da ya zube ƙasa ya gaishe da Alhaji ya ce a shigo da shi ciki. Sani ya ce, "A'a Alhaji, na biyo su ne domin na tabbatar da ku kuka ɗauki yaron ɗin. Na juya zan koma, don haka na zo ne in tabbatar da ina yaron ya tafi." Hankalin kowa ya kwanta ganin an dawo da Daɗi gida. Nan dai kowa ya fitar da murna da jin daɗi ganin da gaske dai Daɗi bai mutu ba, gashi har ya dawo a gida. Hannun suka ini, amma da daddare aka tafi da shi wajen Ruƙayyat. Ruƙayyat jikinta ya warware, ta murmure, ta yi kyau da ita, ta yi yar ƙiba, ta jin daɗi. Aisha dai ita da mahaifinta suka zo wajen Malam Almustapha game da maganar yaron nan akan Alhaji ya bar musu yaron nan su riƙe a hannunsu. Malam ya ce, "A gaskiya ni ba ni da iko da zan yi hakan, kuma ni ba ni da iko tunda dai yaron nan dole a gidan ubansa su suke da iko da shi. Amma dai yanzu ku bari zan je wurin Alhaji, tunda dai yau dai Lahadi ne, zan same su a gida gaba ɗaya." Suna shiga falo Alhaji suka yi sa'a gaba ɗaya suna nan tare da Abba. Da murna ya tarbe su, aka gaisa cikin girmamawa da nutsuwa. Malam ya fara bayani game da abin da yake tafi da shi na zancen Aisha da Yasir, domin mahaifinta ya zo ya same ni da zancen cewar yana buƙatar a sasanta tsakanin su, Aisha ta koma ɗakinta don yaron da ke tsakanin su. Alhaji ya ce, "Haba malam, in dai wannan ne yayi da baka zo ba ma zan yi ma Yasir magana, za mu yi masa nasiha, mu gaya masa buƙatar ku. Duk abin da muka shawarta malam zan aiko maka da kaina." Malam ya ce, "To shikenan, Allah ya sa mu dace Alhaji, mun gode, sai na ji saƙon gato." "To malam, a sauka lafiya, Allah ya kiyaye." Daga nan suka yi sallama suka shiga ya shiga motar sai ya koma gida. Bayan Rukayya ta ci kwalliya ta hau gado, sai kawai tana ta faman juyi, tana riƙe da littafin Hausa a hannunta tana karantawa, inda ya tafi da hankalinta ba kaɗan ba a labarin. Ta haƙa guta ji yadda labarin zai ƙare, yadda zai kai ƙarshe, yadda zai ƙarƙe. Yasir ya sallama ya shigo, har ya zo bakin gado bata san ma ya shigo ba saboda labarin da ya tafi da hankalinta. Ya faɗo kan gadon inda ta ji tsoro ta firgita. Yasir ya jawo ta ya rungume ta da sauri har tana shekar shagwaba. Ajiyar zuciya ta har ka bani tsoro wallahi. Me yasa ka min haka? To me ya kamata na yi miki? Tunda dai wannan karance-karancen littafin ya ɗauke miki hankali har baki iya amsa sallamar mai gidanki. Ai wannan karance-karancen littafin ina ganin sai na hana ki domin ina ga zai fi min samun nutsuwa. To ko ina magana baki ji? Ta ce, "Haba, ai wannan karance-karancen littattafan soyayyan da nake yi suna da matuƙar muhimmanci sosai, saboda ta wannan hanyar karatun ne zan samu hanyar warware matsalar da na shiga ta shige mini duhu. Ta wannan hanyar karatun ne zan samu hanyoyin da zan warware wasu matsaloli na zamantakewar aure. Ta hanyar wannan karance-karancen ne zan samu hanyoyin da zan san me zan yi idan kishiya ta takura min ko kuma ta takura ma yaran gidana. To me kake tunani? Wannan karance-karancen yana da matuƙar amfani ba kaɗan ba. Ta hanyar karatun littafi wata matar za ta san yadda za ta yi ma mijinta kwalliya. Ta hanyar karatun littafi wata matar za ta san yadda za ta burge mijinta. Ta hanyar karatun littafi wata matar za ta san yadda za ta yi ta girkin abinci. Ta hanyar karatun littafi wata matar za ta san ta yadda za ta iya tarairayar mijinta. Ta hanyar karatun littafi wata matar za ta san yadda ake iya kissa ko kuma tarairaya da kula da miji ko kuma shagwaba da dai yau dama. Ta hanyar karatun littafi Wasu mata za su koyi abubuwa da dama. Ƙaramin misali daga cikinsu: tsafta, gyaran gida, gyaran kansu, gyaran 'ya'yansu, gyaran ɗakinsu. Ta hanyar karatun littafi duk za ta fahimci wannan. Ta hanyar karatun littafi za ta san yadda za ta riƙa mu'amala da turarukan da za ta riƙa amfani da su ta kasance cikin ƙamshi koyaushe. Ta hanyar karatun littafi za ta san me ya kamata ta yi wa mijinta da kuma 'ya'yanta da gidanta, me ya kamata ta yi da abokiyar zamanta, wato kishiya. Yasar ya fincike littafin daga hannunta saboda bayanin da ta fara yi yayi yawa. Ya ajiye, ya jawo ta, ya rungume ta, ya ce, "To yanzu dai ni ya kamata ki fara kulawa tukun kafin littafin." Ya fara ruɗa mata jiki da wasanni, ya ce, "Wannan lokacin sauraron mijinki shine kaɗai akan gaba, ba wai littafi ba." Sai na san da haka. A duk lokacin da ka zo gare ni zan bar batun littafi saboda kai ne a gaba. Na san da wannan. To shikenan. Daga nan kuwa suka afka cikin Ruƙayyar dai tana ta mutsu-mutsu cikin jan aji, take ta zuzzuƙewa tana ture shi, tana wani irin shekar dariya ta hanyar matse. Sai kuma ya matse ta gama a ƙirjin shi, ya ƙi sake ta kamar wadda zai tsaga ƙirjin shi ya tura ta cike ta. Haka kawai sai ki hana ni nutsuwa, kin sa mana wasa a cikin lamarinmu gaba ɗaya daga yawan kasala da lalaci babu wani abu. Har yanzu a ce wai ba mu samu komai ba. Ta ce, "To ai duk kai ne mai laifin, da kana da ƙoƙari ai da ba haka ba. In ba rashin irin ƙoƙari naka ba ai da mun samu, amma da ke baka da ƙoƙari aikinka ne kuma ka kasa komai." Ta ce, "Au, haka kika ce kenan, ni kika ɗora wa laifin. To lallai yau zaki yaba wa aya zaƙinta. Za mu gani in kana da ƙoƙarin. Shikenan, zan yi maganin ki awa 12 na daren yau ɗin nan ba zan bar ki ki samu nutsuwa ba." Ta ce, "Tabɗi, na shiga uku. Kana so kenan gobe na koma gadon asibiti?" Ai kuwa an koma. Wata jinyar tawa kenan zan koma. Kaga diga nan kuwa awa 12n da ka faɗa, in na tashi daga asibiti to ka tabbata wajen mome na zan yi, ba zan ƙara dawowa wajen ka ba. Zan ce ka fi ƙarfi na. Ai dariya ce, "Oho, wallahi su ma koro ki za su yi tun da baki da kunya." Cikin dabara ya samu a haka har ya zame mata kayanta. Ita ma cikin dabara ta samu ta lallaɓa a hankali a hankali za ta gudu, bata san yana lura da ita bai damƙo ta. "Wayyo Allah, ka rabu da ni, wallahi kana neman wahalar da ni ne kawai, shi yasa ka ga nake so na gudu nima na ƙyale ka." Yace, "Ke waye gaya miki haka? Har kina da lokacin hutu? Baki ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne inda yake cewa matayenku gonakinku, ku zo musu a duk lokacin da kuka ga dama?" Yayin da zai damƙo ta, ta sake zillewa tare da dariya. A hankali aka ƙunƙusa musu ƙofa. Ruƙayya ta ce, "Yes." Aka tura ƙofar aka fito. Wani rangaji ne ta buɗe, Aisha ce ta shigo tsaye a bakin ƙofa. Ruƙayya ta ce, "La Aisha ke ce, barka da zuwa, barka da zuwa, shigo mana." Ta riƙo hannunta har cikin falon su. Tana zama daidai lokacin da ta zauna, Ruƙayya ta zo dab da ita. "Aisha, sannu da zuwa, ke kaɗai kika taho? Shine ba mu waya ba gidan Alhaji, ba mu waya gidan Alhaji a ka miki daɗi ba ya tarbe ki." Ta shiga ta fito mata da lemo da cincin da dambun nama, ta jera mata gabanta. Yayin da Aisha ta sa ta saki jikinta ba wani abu, ta ci ta ƙoshi dam. "Aisha, ya kika yi shiru? Ki ci mana da yawa. Bari na waya a kawo miki daɗi ki gan shi ko?" Yasar da yana nan. Ta yi cikin ɗaki da sauri. Aisha dai bata ce komai ba, da ɗan gajeren murmushinta wadda bai kai zuciya ba. Tana shiga ta samu Yasar a gado a kwance da jarida a hannu. Ta rakuɓe ta ƙwace jaridar a hankali ta ce, "Karatun jarida bai da wani amfani a ganka. Ka zo, baƙuwa muka." Ya ce, "Baƙuwa? Wace irin baƙuwa kuma?" Ta ce, "Da Allah ka taso, idan ka fito za ka ganta." Ya taso bai gardama ba suka jero. Tunda suka fito falon suka yi ido huɗu da Aisha, tsohuwar matarsa. Ya ce, "Aisha, me ya kawo ki gidan nan? Kin zo ne yanzu ma ki ci min mutunci, ko kuma kin zo ki sace daɗi ki gudu da shi? Kin san tun farko na sha gaya miki babu inda za ki iya guduwa a duniyan nan ba tare da na nemo ki ba. Don haka bismillah, mu zuba mu gani ni da ke, ga daɗin nan ki ɗauke shi ki gudu." Yayin da ta sauko Ta ce ba abin ba kenan. Shi kuma ya tashi ya ɗauko cek ya rubuta mata kuɗinta naira miliyan 30 ya cilla mata. Ya ce ga kuɗinki nan da kika bani har kika goranta mini, daga yau babu ne babu ke, babu wani abin da ya rage tsakaninmu. Kar na ƙara ganin ƙafarki a gidana. Idan kin fita daga yanzu ki je banki ki karɓi kuɗinki da kika min kyautar su, mun yi hannu riga, babu ne babu ke. Kar ki sake zuwa gidana, bare kuma ki nuna cewar akwai wata dangantaka na abin da ya haɗa tsakanina da ke. Ruƙayya ta ce haba yaya, wannan wani irin magana kake ne, kai mene haka? Ai ko ma menene ya kamata dai ka san yanzu kun zama ɗaya, kun zama ɗaya da Aisha, tunda dai akwai ɗa tsakaninku, ko babu komai akwai ɗa, bai kamata ka mata haka ba. Aisha ta miƙe ta ɗauki cek ɗin da ya miƙo mata, ta zo ta ɗora masa kan cinyarsa ta ce haba Yasar, ni ban taɓa tunanin za ka yi min haka ba. Abin da ya faru ya faru, ka yi haƙuri da abin da ya faru baya, ka daina yin wannan abin, ka daina riƙe ni, kar ka riƙe ni a zuciya, ni ba riƙe ka da zuciya ko ɗaya ba. Abin da ya faru tsakaninmu na yafe maka, kamar yadda nake neman alfarma kai ma ka yafe mini. Yasar, kuɗi dai na riga na gaya maka dama tuntuni na baka su da zuciya ɗaya, kuma ni kyautar su na yi maka. Daga ni sai kai sai Allahnmu, ban so wani ya ji ba, amma gashi yanzu ka zo ka yi wani ya ji. Baka san ma cewar na baka wani ɗan guntun kuɗi, na baka wani ɗan guntun kuɗi ne wadda bai fi cikin cokali ba daga cikin dukiyata. Miliyan 30 nawa take? Ba ta fi cikin cokali daga cikin dukiyata ba. Ina son ka sani, ina son ka ne, ina ƙaunar ka, ba zan taɓa mantawa da abin da ka yi min ba. Tunda dai ka fito daga ni, ka fito da ni daga cikin halaka, ni da zuri'ar mu ba za mu taɓa mantawa da kai ba, bare kuma gashi har ma da ɗa tsakaninmu. Don haka ni gyara ne ya kawo ni, ba wai ɓarna ba. Ina mai baka haƙuri a kowane lokaci, ina buƙatar haka. Idan zuciyarka ta sauko, ina mai maraba da kai a kowane lokaci in ka aminta da ni. Aisha ta ce Ruƙayyat, na gode da karɓar mutuncin da kika yi mini, sai na zo domin ci gaba da zaman aure a gidan mijina Yasar. Za mu ci gaba da rayuwar aure ni da mijina Yasar, mu ɗora daga inda muka tsaya. Saboda a duniyar nan ban ga namijin da zan iya rayuwa na more rayuwar jin daɗi na da shi ba kamar wadda muka fara da masoyina Yasar. Don haka ki shirya, zan dawo kwanan nan, zan kuma shigo, za ki sha gwagwarmaya. Don haka ina mai miki fatan samun nasara kafin na dawo. Na bar ku lafiya, sai na dawo zaman kishi da ke. Ta ja musu ƙofa ta fita. Jin maganganun da Aisha ta faɗa ne yasa hankali Ruƙayyat ya faɗi, jiri ya ɗibe ta tana ƙoƙarin faɗuwa. Yasar ya saurin tare ta, ya rungume ta, yayin da kuwa ta rinƙa kuka tana kuka, zuciyarta na mata ƙuna. Ce haba Ruƙayyat, me abin damuwa ne? Dan kawai ta zo ta wannan maganganu sai ki tada hankalinki, ki je ki sa ma kanki wani ciwo. Kana jin fa abin da ta ce, za ta dawo gidanka. Wallahi in har ka dawo da ita gidanka, to wallahi ni ma sai dai na bar gidan nan, domin ba zan yiwu ina gani ka dawo da ita matsayin matarka ba. Dole ne sai dai ni ko ita. Idan har ka dawo da ita, ni ma zan bar maka gidanka har abada. Don haka zaɓi ya rage naka, ko ni ko ita. Yayin da ta ƙwace jikinta daga hannunsa ta yi ɗaki ta kulle ƙofa. Wayarsa ne ya kama ƙara, ya zaro wayar ɗin daga aljihunsa ya amsa, hello. Aka yi magana a ciki, Yasar ka zo tsohon gidanka, a halin yanzu ina ciki dan ina son yin magana ta ƙarshe da kai. Ya amsa da okay, gani nan zuwa, ki jira ni. Yasar sai da ya dudduba ya saurara a hankali ya fita domin gudun kada ma Ruƙayyar ta ji shi. Ya yi gidan Aisha, yana shiga ya samu waje ya zauna. Aisha ta fara magana, haba Yasar, wai me yake damun ka ne? Me ne maka mai zafi haka? Don Allah ka amince ka dawo da ni ɗaki na, sai a mai da auren mu ko darling? Yayin da Ruƙayyar ta turo ƙofa ta shigo falon tare da tafa hannaye alamar tafi, ta ce da kyau mace amana, mayaudari, macuci. Aisha ta ce yauwa Yasar, na gode, na gode sosai. Tunda da yau Juma'a ne, idan an sauko daga masallaci kawai sai a maida auren mu kamar yadda ka ce din Juma'a dama ka ce, to shikenan sai a maida auren mu ko? Ruqayya ta ce aure me? Kai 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 kai, masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Ku yi mini uzuri, zan tafi hutu rabin lokaci. Idan na dawo zan ɗora daga inda na tsaya daga littafin Haka Za Ka Yi Min.
Kada dai ku bari a baka labari. Ina dawa daga hoto rabin lokaci, za mu ɗora daga nan inda muka tsaya. A huta lafiya, kuma dai har kullum a samu cikin addu'a. Wannan kenan, barkanmu da dawowa. Littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na huɗu, inda muka tafi hutu rabin lokaci dai kun ji inda muka tsaya. To a halin yanzu za mu ɗora daga nan wajen don jin yadda za ta kasance, sai mu je zuwa a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na huɗu. Alhamdulillah, sai dai in ce ai sauraro lafiya. Inda a gefe guda kuwa Ruƙayyar ta ce, lallai ma yaya, lallai ma na gode, dama haka za ka yi min? To wallahi, wallahi ka sani babu ne babu kai, sai dai in zamana ya zo ƙarshe a gidanka. Na gode wa Allah da ya nuna mini yanayinka, na gode wa Allah da ya sa ba ni da ciki ko kuma ɗa a gidanka, bare kuma idan na fita na riƙa tunanin yaron da na fita na bari, na bar shi a wani hali yake a halin yanzu. Dan ka san ma idan ina da ɗa a gidan ba zan taɓa barin sa ya rayu a hannun wannan arniyar banza wadda bata san inda kanta yake ba. Ruƙayyah ta ci gaba da magana ta ce, Aisha, lallai kam na tabbata baki da kai, ban zaci baki da zuciya haka ba. Tunda dai kika kasance haka, yanzu na tabbatar da zuciyarki ya mutu. Ko da yake dama an ce komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Ya za a yi ma har namiji ya sake ki ya ce baya son ki, amma kuma ki zo kina roƙon sa akan ya mai da ke ɗakin sa? Ruqayyah ta ce, Allah ya sauwaƙe shi, ya sha kin ji kunya wallahi, banza mara mafaɗi. Yayin da ta dungurewa Aisha kai, Yasar ya ce, ke Ruqayyah, ya isa haka, shige mu koma gida, bana son sake wata magana a nan. Ruqayyah ta kama bubbuga kafa irin na shagobabbun yaran nan ta ce, a gaskiya ba zai yiwu ba ka ce za ka dawo da Aisha gidanka, domin ni haka ina son gama ba zai yiwu ba, ba zan zauna da kishiya ba, bare kuma ta takura wa rayuwata. Rukayya ta ce wa Aisha, banza mara zuciya, sai dai ki zauna sai ka ce wani dan uwanki kin bikin makale mai, to wallahi in kika sake kika dawo gidan nan za ki gamu da tashin hankali da masifa iri-iri da rashin samun zaman lafiya, don sai kin gwammace da gidan kurkuku aka ɗaure ki da izayar da zamu miki a gidan nan. Yasir ya ce da Ruqayyah, ba wai na ce miki ke shiru ba ne, ko sai na zo inda kike ne? Ya miƙe nufo wajenta, ta tashi ta sauri ta buɗe ƙofa ta fita, in ta bar gidan gaba ɗaya. Tana zuwa ta samu direba ta ce ya kai ta gidansu. Yasar yana zagaye a falon ɗin yana magana da cewar, Aisha, kin bani mamaki, ban taɓa zaton yanda kike da yadda kika karɓi addinin musulunci kika yi imani da Allah zaki min haka ba har ki shirya munafurci. To ina so ki sani zama na ba zai taɓa yiwuwa da ke ba. Ina so ki sani roƙo na fa kike yi akan na dawo da ke ɗakin ki, amma daga ganin Ruƙayyah ta shigo kika canza magana akan cewar har ma na amince za a mayar da auren mu a yau ko? Na gode. Ki sani ni mutum ne mai ra'ayin kaina, haka zalika ni mutum ne wanda ya fi ƙarfi na fi ƙarfin gidana. Babu yadda za a yi na zauna matar da na auro ta kawo mini raini. Dan ni na riga na gaya miki na fi ƙarfin wulaƙancin ya mace a rayuwa. Kamar ke ina matsayin mijinki, kina matsayin matata, kina zaune a ƙarƙashina, amma saboda tsabar kin raina ni ki sa hannu ki mare ni, sannan kuma na dawo da ke gidana, to hakan ba zai yiwu ba. Ba a haifi macen da za ta ɗaga hannu ta dake ni kuma in ci gaba da zama da ita ba. Ƙarya take, kowa ce ita, ki yi tunani tukunna. Kar ma ki sake tunanin zan dawo da ke gidana, domin a halin yanzu kin ga ina zaune cikin kwanciyar hankali. Abin da nake so da ke shine ki nutsu. Ba zai yiwu in dawo da ke gidana ba. Ina zaune da matata Ruƙayyat, ba ta karya dokata. Kin ga kuwa da zaran na dawo da ke, to duk wulaƙancin da kika yi mini ita ma gani za ta yi ta ɗauka, tunda ke kin yi min kin kwana lafiya, to ita ma shikenan. Ni kuwa na riga na gaya miki ba zan ɗauki raini daga wurin ya mace ba, bare har idan ina magana ta mayar mini. Ki je ki yi sabon aure, ki zauna lafiya, ni ma in zauna da matata Ruƙayyat da ɗana Daɗi kafin Allah ya ba mu wasu ‘'ya'ya. Aisha ta ce, don Allah ya sarka yi haƙuri, kuskure na ne kuma na riga na aikata, kuma na riga na gane bayan na yi kuskuren, to ka yi haƙuri ka dawo da ni ɗakina. Wallahi zan zamo mai maka biyayya a gare ka, ba zan taɓa yin wani abu ba saboda gudun ɓacin ranka. Na ɗauki alkawari zan zauna lafiya da Ruƙayyat, ko me za ta yi mini kuma zan jure har Allah daidaita tsakaninmu da ita. Don haka ba wani matsala. Yanzu dai a ganin da ka yi mini, Idan da a ce batun aure ne nake buƙata, a halin yanzu da ina da aure. Lokacin da na je jami'a, samari da dama sun biyo ni suna son aure na, naki. Yanzu Yasar, tun da na taso gaban iyayena, irin tsantsar so da ƙauna da suke nuna min, duk duniyan nan babu wani abin da nake so sama da iyayena. Suna so na, suna tattale na. Lallai kuwa ka gani na tabbata yar gata ta gaban goshi. Ka zauna a ƙasar mu, ka zauna a ƙasar mu, kuma ka ga irin ƙauna da kula da iyayena suke min. Lokaci ɗaya ciwon son ka ya kama ni, har ya zamo sanadiyar rabuwata da iyayena, na biyo ka ƙasar ku, ban san kowa ba. Ba zan manta da abin da kai mini ba. A dalilin ka, kai ka musuluntar da ni, na zamo sanadiyar musuluntar iyayena da ɗan uwana. Dalilin da yasa har ma mu na hijira na bika. Bayan iyayena sun musulunta, muka yi hijira muka dawo ƙasar da ba tamu ba da zama, don yunƙurin hallaka mu da ƴan uwanmu suka yi domin mun musulunta. Yasar, kai ɗaya zuciyata take so, ka dubi girman Allah ka saurare ni. Allah ya jarabci zuciyata da ƙaunarka, ya jarabce ni da sanka. In har baka haƙura ba, ka mai da ni ɗakina ba, to ka sani ba zan sake yin aure ba har abada, sai dai kawai duk abin da ya faru da ni, to ina so ka sani a dalilinka ne. In kuma har ka zalunce ni, haƙƙina kaɗai ya ishe ka. Ba na son wani ɗa namiji a rayuwa sai kai, don haka ka taimaka, na barka lafiya. Yayin da ta buɗe ƙofa ta fice ta bar shi, ya jima a wurin yana ta tunanin me ya kamata, sannan ya fito ya tafi. Yana duba, yana isa gidan Ruƙayya, da ya tarar sama ko ƙasa bai ganta ba. Da ya tambayi mai gadi ya ce direba ya tafi ya kai ta gida. Ya ce oke. Daga nan ya juya ya koma gida shi ma. Ruƙayyat kuwa tana isa gida, inda ta tarar ta yi sallama da fara'arta. Ke ba za ki ce da abin da ke damunta wadda ya taho da ita gida ba. Kai tsaye ɗakin ummanta ta wuce, ta ce, "Umma, Umma, ina kwana?" Umma ta ce, "A'a, Ruƙayyat, ke ce haka da yamman nan? Ina Yasar ɗin naki?" Ta ce, "Kai Umma, kenan duk inda zani sai dai zan tafi da shi kenan, sai da shi kenan. To ya shiga gidan Hajiya suna gaisawa." Ta miƙe ta yi shashin mominta suka gaisa, ta sake suka ci gaba da hira irin na ya da uwa. Kwata-kwata Ruƙayyat bata bari momi ta gane cewar akwai matsala a tare da ita ba, sai dai a yau ɗin nan ta yi abin da bata taɓa yi ba tunda suke. Bata taɓa zuwa bata shiga gidan Hajiya babba, sai dai yau bata shiga ba. Bata je wurin momi ba ma kai tsaye, ko gidan Alhaji bata je ba, wurin ummanta ta taho cewar Yasar zai dawo da Aisha su ci gaba da zaman kishiya. Zaman kishiya kenan za su zauna, haka take ta tunani. Lallai kam za a yi mugun rugun tsumin tsiya a gidan nan. Ta ya za a yi mana iya zama da kishiya bayan Yasar ya riga sangartar da ni, ya shagwaba ni da kwanciya a jikinsa, ni da bana iya bacci sai na je ni a kirjinsa? Lallai ƙarshen rashin bacci na ya zo kenan, matuƙar Yasar zai tafi ya kwanta da wata mata ya haɗa jiki da ita, ni kuma ya bar ni a gado ni kaɗai ina juyi. Ta faɗi haka da ƙarfi. "Ƙarya ne Aisha, baki isa ba, kin yi kaɗan, dole ne ma ki haƙura da mijina ki je ki nemi wani." Ta yi saurin miƙewa ta dudduba domin tuno, idan ta tuna fa cewar a gidan ba a gidanta take ba. Allah dai ya sa babu wanda ya jiyo ta. Ta lallaɓa ta dawo ɗakin ɗin, har zuwa falo bata ga kowa ba. Wannan ne ya tabbatar mata da babu wanda ya je ta kenan a gidan. Hakan ne ya bata damar yin tunaninta take ta yi. Yasir yana zuwa gidan Hajiya babba ya fara shiga gaisa tare da tambayar ta lafiyar ki. Ta ce, "Ai ni garau nake, yadda kake?" Ta ce, "Yau kuma a gida ka baro cingam ɗin taka?" Sunan da Hajiya take tsokanar Ruƙayyar da shi kenan. Yasir ya dariya ce, "Hajiya, daga dai Ruƙayyar ta miki wasa shi kenan kika raɗa mata wannan suna da gaske?" Ta ce, "Baka ji bane, ita ce ta ce ai cingam za ta zame maka duk inda kake tana nan." Sun ɗan yi jim suna hira, sun jima suna hira, sannan ya ɗauko 5,000 ya miƙa wa Hajiya, ce, "To ga wannan a sha lemu." Ta yi godiya tare da sa masa albarka. Ya fito ya shiga gidansu, wato gidan Abba. Mamansa suna zaune a falo tana rungume da Walid ɗan gidan Yasira suna kallo. Yasir ya durƙusa har ƙasa ya gaida maman nan nasa cikin ladabi, ta amsa, suka sake su ɗan yi hira sosai. Kana ya ɗauki Walid ya masa wasa, duk da dai baya yin bai yi mata sallama ba, ya miƙe don tafiya. Ya ɗauko ₦10,000 ya ajiye mata, ya ce, "To gashi wannan a sha lemu." Godiya ta yi tare da sa masa albarka. Yana fita daga gidan suka shige gidan Alhaji, inda ya nufi ɗakin Umma ya zarce suka gaisa, ita ma 5,000 ya bata, ta yi masa godiya da sa albarka. Ya fito shashin Momi ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta, ya ce, "Momi, ina Ruƙayyar ne?" Ta ce, "Tana sama, ko bacci take ne ko kallo ne ban sani ba, tun da dai ta hau kan bata sauko ba."
Yasir ya miƙe ce, to bari na je na gano ta. Yayin da ya dire mata 5,000, ita ma ta yi masa godiya da sa musu albarka. Ya fita ya haura saman momi inda Ruƙayyah take. Ƙofar ya shiga bai ganta ba, ya wuce can cikin uwar ɗaki. Tana nan ta ɗaga kai sama tana tunani. Ya ce, Ruƙayyah. Sannan ta firgita ta kalle shi kamar wacce aka tashe ta daga bacci. Ya ce, lallai kam. Ya kalle Yasir, ya kalle ta, ce, wa baki izinin tahowa har kika zo gidan nan? Shiru ta yayin da ta kau da kai gefe ba ta kallon sa. Ya ce, baki ji ba ne magana nake miki ba? Baki san cewa duk matar da ta fice daga ɗakin mijinta ba tare da izinin mijinta ba, duk inda ta je tana cikin matsala ne, mala'ikun rahama tsine mata suke, har in har da za ta mutu a wannan tsakani to babu makawa wuta za ta tafi? To don me za ki bar gidan mijinki ki taho ba da sani na ba? Idan kika ce nan gidan za ki taho, hana ki zan yi. To ki sani wannan shine na farko na ƙarshe. Duk sanda kika sake kika ƙara fitowa ba da izini na ba, zan yi mugun ɓata miki rai, na gaya miki. Ta tashi daga kwanciyar da ta miƙe ta kama taku tana juya masa baya, ta ce, lallai kam, haba yaya, haba yaya, ya kake so na yi da rayuwata? Kamar so kake na koma gidanka bakin ciki ya kashe ni? Ka riga ka yi wa tsohuwar matarka alkawari na dawowa, har kun gama da ita za a mai da aurenku a yau. Ni ina zaune in ga ho ba tare da sanin abin da ke faruwa ba. Tunda muke da kai baka taɓa ce mini kana sha'awar dawo da Aisha ba. Kullum sai dai kai ta min maganar kana sona, kana sona, kana ƙaunata, zaka zauna da ni har ƙarshen rayuwarka. Ashe abin ba haka yake ba, dama kun shirya ne domin dawo da tsohuwar matarka, har kuna ma haɗuwa a wannan gidan. Yasir ya tako ya zo inda take, kama ta ya girgiza ta ce, waye ga miki wannan magana Ruqayyah? Ko kuma sharri zaki kulla mini? Allah sarki. Ina nan dai a littafin Haka Za Ka Yi Mini, littafi na huɗu, littafin Hadiza Salisu Sharif, tare da ni na kuɗan Hamza mai nishaɗantar da ku. Nake cewa a yi sauraro lafiya, inda duka duka a nan zan shiga babi na ƙarshe a cikin littafi na huɗu. Muna nan a Najeriya, kuma a halin yanzu za mu shiga babi na ƙarshe kenan a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min. To mu je zuwa a cikin littafin Haka Za Ka Yi Min, littafi na huɗu kuma babi na ƙarshe. Tana daga tsaye ya sake ta, ta sa kuka tana magana cikin daga murya take cewa, Yasir, yau fa ƙaryarka ta ƙare, ba na so ka yaudaren da kalaman yaudaran nan naka, ka gaya mini gaskiyar halin da kuke ciki kai da Aisha. Me matsalar? Idan kuma ba haka ba, wallahi wallahi to zan gudu na barku, za ku rasa inda nake a cikin duniyan nan gaba ɗaya, za ku nemi ku rasa. Yasir ya kamo ta ce, Ruqayyah, zauna gefen gadon nan. Ta zauna, ya rungume ta. In ta sake jiki tana ta masa shagwaba tana narkewa. Yasir ya ce, Ruqayyah, kwantar da hankalinki, ki daina faɗan waɗannan kalamai, ba daidai ba ne. Bari na baki labarin yadda muka yi da Aisha, ba na son kuka, ba na so kuma ki kasance cikin zargi. Don haka ya kwashe labarin komai yadda suka ya gaya mata. Ya ci gaba da cewar, don haka duk abin da kuka ji Aisha tana faɗa ba haka ba ne, kika ji tana faɗa ba haka ba ne, dan kawai ta ga shigowar ki ne ce wannan furucin domin ta ɓata miki rai. Ki haƙuri Ruqayyah, ki miƙa lamuranki ga Allah, ki zamo mai dogaro ga Allah a koyaushe, ki miƙa masa lamuranki. To lallai shi zai miki maganin mutum, domin mutum bai isa ya tsara wa kansa rayuwa ba sai abin da Allah ya tsara masa. Ni dai a raina ba ni da niyyar dawo da Aisha. To shikenan, ki shiru, ya isa haka, ki daina kukan nan, kin gani ba zai yiwu ba. Ki bari kada su momi su ji, ki share hawayenki, ki tashi mu tafi. Ta ce, ni dai ba zan koma gida yanzu ba sai da daddare. Ce, saboda mai? Ta ce, ni zuciyata zafi take, ka bari sai ta yi sanyi na taho. Ta ce, shikenan, idan na koma can gidan ne kuma in zauna da wa? Ta ce, ka yi wa Aisha waya ka ce ta zo ku ƙarisa zancen ku. Ya ɗago kai ce, Ruƙayyat kenan, me yasa kike mini irin wannan zance ne? Wai me ne haka ne? Ki bari, in ba haka ranki ba zai ɓaci. Ta tashi mu koma gida, ba zai yiwu ki zauna a nan ba tabun saboda ba da izini na kika fito ba. In tashi mu tafi. Dole haka ta miƙe ta shiga toilet, ta zo gaban madubi ta gyara kwalliyarta har sai da ta gama ta sauko ta yawan momi sallama suka tafi gida. Suna tahowa daga nan ko Yasir ya tada mota suka tafi gida. Malam Almustapha ta same shi a zaune a storeroom inda Aisha ta yanke mishi bayani. Tana zuwa ta sa kuka ce, haba subhanallahi Aisha, me ya faru kuma? Me ne yake damun ki? Aisha ta ce, malam ka taimaka mini, Yasir baya so na, ya ki mai da ni ɗaki na, kuma a gaskiya ina son sa, dan bana so na sake wani aure, gwanda na haƙura da aure gaba ɗaya. Malam ya ce, a'a, kwantar da hankalinki Aisha, zan baki addu'o'i da zaki rinƙa yi, insha Allahu Allah zai zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Kada ki bi son ranki, mu bi zaɓin Allah, shi zai mana zaɓi na gari. Amma ina so ki koma gidan Gida yanzu ki yi ta addu'a, in har komayen gidan Yasar ɗin ne nan ki ci gaba da kula da ɗanki, to shi kenan. Ta ce, "Malam, na gode, zan tafi, kada dare ya mini a hanya." Ta ciro 5,000 ta miƙa masa, ya karɓa mata godiya. Tana fita ta kama hanya zuwa garin Abuja. Karfe na 8 na dare ta isa, ta same su a falo suna hira. Ta faɗo jikin babar ta Hajiya Sadiya tana kuka. Alhaji Nasiru mahaifinta ya gaggawar miƙewa na tambayar ta me ya faru. Kin fara ko kin je Kano kin gano ɗanki sun hana ki, shine kika zo ki tada hankalinki? Ta ce, "Baba, ba haka bane. A maganan gaskiya tun farko abin da na faɗa muku ban faɗa muku gaskiya ba, na faɗa muku abin da ke tsakanina da Yasar. Tun kafin Yasar ya tafi Amerika karatu, iyayensa ne suka masa alƙawarin aura masa ‘'yar uwarsa Ruƙayyat. To bayan da ya tafi Amurka ne a musan muka haɗu da shi, muka yi soyayya, inda kuma muka daidaita da shi, muka yi alƙawarin aure in na musulunta, shine muka yi aure. Da muka taho ƙasan nan, iyayensa sun so su nuna ba haka ba, shine kuma suka haƙura suka ɗauke ni tamkar ‘'yarsu. Kai zaka ce su suka haife ni saboda ƙaunar da suke nuna mini, suka musuluntar da ni muka yi aure da Yasar. Ban san alƙawarin da aka yi ba, ban san wannan alƙawari da aka yi na haɗa shi aure da ‘'yar uwarsa ba. Bayan da na haihu da shekara 1 na yaye ɗana ne aka kai shi gidan Alhaji. Wahalar daɗi gaba ɗaya sai koma hannu Ruƙayyat, ita take masa komai. Bayan da suka yi kandi ta gama karatu, Yasar yake gaya mini aure zai yi aurenta. Ni kuma sai na rinƙa yi masa rashin mutunci da rashin kunya, san raina yadda na ga dama nake masa wulaƙanci da baƙar magana da zan gaya wa Yasar. Haka yayi ta daurewa ya shinye ba tare da ya nuna min damuwarsa ba. Bayan sun yi aure ne, sun yi kwanakin da za su yi, ya dawo gidana yana ta rarrashi na da kalamai na tausayawa. Ni kuma na ce ina, ba zai yiwu ba. Na tashi na tsinka masa mare, na ce dole sai ya sake ni, ba zan zauna da shi ba. Shine ya haƙura har ya sake ni, kuka gana koma can wajen ku. A halin yanzu ne gaskiya ina son komawa gidan Yasar in ci gaba da zaman aure da shi, don Yasar mutum ne mai mutunci da fita haƙƙin iyalinsa. To masu sauraro, idan fa ba ku manta ba, kun san yadda labarin Aisha ya fara, kuma kun ji yadda ta tsara wa iyayenta labarin nan, da yadda kuma na kawo muku shi tun daga littafi na farko da yadda ta basu, to akwai bambanci. Kun san dai an ce so so ne, kuma san kai ya fi yawa, kamar kuma yadda aka ce so hana ganin laifi. Aisha dai ta dawo da laifin kanta gaba ɗaya na abin da ya faru tsakaninta da Yasar, ta ɗora laifin a kanta. Kuma fa ba don komai ta yi haka ba, sai don iyayenta mai da ita gidan Yasar. Tun da dai ta ga iyayenta dole ne za su haƙura, tana ta ƙoƙarin ɓoye laifin Yasar ne saboda kada iyayenta su ga laifinsa har su ji tsanarsa a zuciyarsu. Alhaji Nasiru ya ce, "A gaskiya Aisha kin yi babban kuskure, duk na ga laifin nan naki ne, mu ba mu san da hakan ta faru ba ai. Amma a halin yanzu za mu san me za mu yi, kada ki damu, zan je wajen malam, sai mu je wurin iyayen Yasar mu ba su haƙuri su taimaka su mai da ke, kin ji?" Ta ce, "To baba, na gode." Yayin da ta miƙe ta koma ɗakin ta cike da farin cikin za ta koma gidan masoyinta Yasar. A gefe guda kuwa Ruƙayyat tana gado ta mimmiƙe tana sharan bacci abinta na wahalar da ta sha gaba ɗaya bai bar ta ta huta ba. Da asuba suka yi wanka suka yi sallah, Ruƙayyat tana ramuwar bacci, gashi har ƙarfe 9 bata tashi ba. Bacci take yi, bare kuma zancen haɗa break babu shi. Ƙarfe 9 ta gama shiri, ta gyara ko ina, ta haɗa musu abin karya. Kullum ita take tashin Yasar, yau kuma gashi Yasar ɗin ne ya riga ta tashi yake tashin ta. Ya kalle ta ya murmushi yayin da ya sumbace ta, ya ce a ransa, "To bari dai yau na rama wa kura aniyarta." Daga nan ya ƙyale ta bai tashe ta bai, miƙe kawai ya nufi kicin inda ya je ya haɗa musu duk abin da ya kamata. Tula dai shiga wanka, da ya fito ya dawo ya tsare jikinsa ya nufi wanda Rukayya take hau gadon a hankali ya janye bargon da ta rufu. Sai sauri ta ƙara jawo saboda sanyin AC da yake kaɗo ta. Ya busa ta bargon, ya kuma ya sake janye bargon, ta sake ƙara jawowa ta rubu. Ya kwanto kan gadon, ya lalubo a hankali, ya kifo a kanta ya kifo a kanta. Ta razana cikin shekar ruwar jikinsa da ya taɓa ta ne ta ji wani irin yanayi. Ta ture shi cikin shagwaba ta kama magana da cewa, "Haba dan Allah, ka hana ni bacci jiya gaba ɗaya tun ka kuma yanzu da asuba ka zo kana ta damuna. Dan Allah ka ƙyale ni na yi bacci na na huta tunda na yi sallah."
To shi kenan. Ta sake neman abin rufuwar. Yasar ya miƙe inda ita ma ya ɗago ta ya ce, buɗe idanunki ki gani, ƙarfe 9 kina bacci. Yau dai waye zai shirya miki gidan nan naki da mai gidan? Ta buɗe idonta ta ɗora a kan shi, ta ɗora ido kan agogo, ta zubur ta miƙe ta nufi kicin. Jin kamshin da ta ya gauraye ko ina ne ya tabbatar mata da cewa lallai Yasar ya gama komai na gidan ɗin. Haka ta tashi, murmushi kawai ta yi a ranta, dole ne ma za ta yi hakan ɗin tunda ta jawo komai ɗin. Ta nufi toilet ta sheƙa wankanta ta fito tana ta tashin daɗin ƙamshi, inda ta yi adonta na riga da siket. Haka ta kasance, siririyar sarƙa ta sa da wani ‘yar zare a kunnenta wadda suke manne, duka ƙiran Dubai ne. Yasar ya shigo ɗakin. Ta gama ta feshe jikinta da turaruka, yana shigowa kuwa ya sha wani uban shaddan shi. Yana gama komai, yana ganin yadda ta kasance ce, kai baby na iya tsara kwalliya, ga kyau ga iya dressing, ko ina ya haɗu. Ya zauna a gefen gadon, ya jawo ta kan cinyarsa, ya sa hannu a marar ta ya shafa, ya ce, yau dai kam ina ga kamar na sa ajiyar baby a daidai. Idan kuma kina ganin na samu mistake, to mu koma ruwa, tunda da yanzu safiya ce, ido na ganin ido, sai mu yi mu ga zai yi nasara. Rukayya ta yi sauri ta ture hannun shi ta ce, haba dan Allah, ai wallahi ni da kai ina ga sai nan da sati 2 kafin ma in sake yarda da kai. Ta ya ɗaga ta ya gado da ita tare da cewar, shikenan, tsakanina da ke za mu ga mai gaskiya. Tana zillewa tana cewa, don Allah ka haƙuri momi, ki zo ki ceci yarki. Sai da ya ga ya dangana ta da gado, da ta ga da gaske yake yi zai cire mata rigar ta ya sake hakan ɗin, sai ta koma tana rarrashi, haba yaya na, haba namijin duniya, kai haƙuri mana zuwa dare. Kaga yanzu yunwa muke ji, ka gani bai kamata ma mu wahalar da kanmu ba, mu ci abinci mu tukunna, za mu fi samun sakewa. Ni ma yunwa nake ji. Ya tashi ya ce, to shikenan, wannan yarinya da ɗan banzan wayo yake, to shikenan na ƙyale ki, taso mu je mu yi break. Yau da kin ga kin makarar da ni, kin sa ni na kai har 12 ban fita ba. Yasar ya gama shiryawa, a bakin rinka bata ce sai da suka ƙoshi, sannan Rukayya ta miƙe ta ɗauko masa hula da agogo ta sa masa, ta ɗaura masa komai, sannan ta biyo shi. Yana maƙale da ita a gefensa, ta rako shi har wajen mota suna hira kamar ba za su rabu ba. Ta buɗe masa mota ya shiga, ta ajiye masa jakarsa gefe, ta sunkuyo ta yi masa sumbata mai kyau tare da adawo lafiya. Ce, to uwar gida, na barki lafiya, ki kula min da kanki da baby na jikinki. Ta ce, waye gaya maka ne ina da wani baby ne? Ya dariya ya ɗaga mata hannu, tana ɗago masa, direba ya ja suka fice daga gate ɗin. Kicin ta nufa ta haɗa komai. Rukayya tana nan tana cikin kicin tana shiryawa mai gidan nan nata kalolin girke-girke na alfarma. Gida ya cika ta kamshi. Yusra ta shigo falo da yin sallama, ta zauna doguwar kujera, ta tillar da jakanta da mayafi ta kwanta. Rukayya na fitowa daga kicin da sauri ta ce, sahiba, daga ina haka? Ta zauna kusa da ita tana taɓa ta. Yusra, ke dai bari kawai, ƙyale ni. Rukayya, daga asibiti muke, mun je awo ne, shine suka je suna ta lallatsa min ciki suka bar ni da jin yunwa da wahala. Rukayya ta ce, kai kai kai, ke kaɗai kika je awo? Ta ce, ina kuwa, tare da yayana muke, wato Bashir mijinta. Ya sauke ni a asibitin yana jira ko za mu gama da wuri, to da yake za a yi mini awo kuma zan ga likita, shine ya tafi, ya ce idan mun gama na yi masa waya. Kin ga a gida nake da yanzu babu wani abin nan, ba sai na wani wahalar banza ba. Da a gida ne sai min tausa ya dan mammatsa min jikina tare da sa mini hannu har bacci ya ɗauke ni, yana kula da ni. Rukayya ta yi dariya, Yusra kuwa har da wani iskanci. Yanzu dai to bari mu gani dai, in kin haihu za mu ga yadda za a yi kuwa. Wayar Yusra ne ta sake fito da sauri ta buɗe tare da cewar, hello my love, ka fito daga meeting ɗin ne? Ya amsa, mun fito. Me yasa ba za ki koma gida ba? Ta maraice ta ce, haba my love, ni kaɗai zan koma na je na zauna kai baka nan? Shine kawai na taho gun yar uwata Ruqayyah. Kai haƙuri tukunna, haba sahibina, kada ka damu. Ya dariya ce, to babu komai, ki jira ni da magariba zan zo in ɗauke ki a wurin ɗin. Ko dai baby na ana samun abincin nasa, ya samu abinci ko? Ta ce, haba haba, ai har na ci ma da yawa ma, kuma ta dame ni a cikin ɗin. Bashir ya nuna damuwarsa tare da tausayawa matar nasa, ya ce, shi kuma bebin to ta ya za a yi da shi? Ita ce, oke, kada ka damu, zan shirya abincinka a kawo maka. Ya ce, to na gode, ba ni kanwar ta mu gaisa. Ta miƙa Ruƙayyar, da sauri suka gaisa. Ta ce, to shi kenan. Ta umarci Direba ya kai mishi abinci ofis. A ranar dai a nan suka wuni suna hira. Da magariba Yasir da Bashir suka shigo gida tare, inda suka ci abinci suka sake sabuwar hira. Ƙarfe 10 na dare sannan suka tafi suka koma gida. Alhaji Nasiru ne ya je gidan Malam Almustapha, inda suka gama komai domin aladabce suka gama magana. Bayan da suka je ne cikin fara'a Abba suka gaisa da girmamawa da daraja. Alhaji Nasiru ya ce, don girman Allah ku yi haƙuri, kada ku gana dame ku, wallahi Aisha tana cikin wani hali saboda rashin ɗanta. Ina so ku yi haƙuri ku daidaita lamarin nan, shi yasa ma muke neman alfarma, ku yi haƙuri ku umarci Yasir da ya maida ita ɗakinta ko don darajar ɗanta da kuma mutuncin Yasir ɗin, saboda a wannan zamani ba kowane yaro ne zaka samu ya riƙe maka ya da mutunci ba, bare samun miji kamar Yasar sai a hankali. Malam ya ce, alhamdulillah, da daɗi ƙwarai da gaske, tunda har ka nuna cewar kai ma dattijo ne. Dama abin da ya kamata mutane da kuma iyaye, musamman ma iyaye 'yan mata su gane kenan. Idan auren 'ya'yanku ya mutu, ku yi bincike. Yana da kyau iyaye ku sauke girman kai, ku yi bincike domin ku ji waye mai gaskiya, waye kuma mara gaskiya a tsakaninsu. Idan ka ji kai matsayinka na uba ‘yarka ce mara gaskiya, to ka nuna mata laifinta kuma ka ƙasƙantar da kai, ka bada haƙuri, ka yi wa ‘yarka faɗa, a zauna lafiya. Amma wai sai ka ga wasu iyaye ƙiri-ƙiri gashi sun san ‘yarsu ce ba ta da gaskiya, amma sai ka ga har suna wani abu ba za su koro ta ba ma. Su kuma iyayen da zaran ‘yarsu ta dawo sai ka ga sun ɗauki wani girman kai sun sa wai ba za su nemi sulhu ba, ba za su ba da haƙuri ba, wai saboda wani jan aji na banza mara amfani. Wannan ba daidai ba ne. Idan kun tabbatar ‘yarku ce ba ta da gaskiya, ita ce mai laifi, to ku yi mata faɗa, in ya kama da duka ma ku yi. Wannan ba daidai ba ne a gaskiya iyaye, ya kamata mu kiyaye, saboda ki sani fa cewa ‘yarki in ta yi dace da samun miji na gari, to wallahi ɗan mutunci, to yana da kyau a yi abin da ya kamata, a ji tsoron Allah. Bare kuma wai ki yi ƙoƙarin girgije ‘ya'yanki dan kawai kin san hakan ɗin, to ba daidai ba ne. In ta ba daidai ba ki nuna mata, saboda idan ya kasance kina haka, duk inda ‘yarki ta yi aure ta fito babu gyara, sai dai ta je duk inda ta je za ta haifi ‘ya'ya ta zube ta yi gaba saboda rashin haƙuri ko kuma saboda rashin tarbiyyar ‘ya'yan ma. Ya kamata ta yi haƙuri, ta zauna inda take ta kula da su. Malam ya ce, to shi kenan Alhaji, ya kamata ku yi haƙuri tunda bawan Allah nan da kansa ya nemi sulhu kuma an gane, ‘yarta ta dawo, sai mu yi haƙuri dukanmu gaba ɗaya, abin alfahari ne a gare mu. Alhaji ya ce, malam, ai babu komai, Yasir yaron kirki ne, ban taɓa masa magana ya tsallake ba, don haka zan masa magana, insha Allah zai amince Aisha ta koma ɗakinta. Malam ya ce, to shikenan, mun gode. Daga nan suka yi sallama suka miƙe don tafiya. Alhaji ya musu rakiya har bakin mota. Daga nan ya buga wa sai waya ce zo, yana son magana da shi. Cikin minti 10 ya shigo gidan kai tsaye, ya je domin amsa kiran alhajin nasa. Wannan kenan a babi na ƙarshe a littafin Haka Za Ka Yi Min. Kuma duka duka inda nake cewa alhamdulillah, a nan zan dasa aya a littafin ɗin, sai dai mu haɗu a littafi na gaba wadda tare suke don jin yadda za ta kasance. Sai ku nemi littafin Haka Za Ka Yi Min littafi na gaba. To me kuke tunanin zai faru a littafi na gaba? Shin zai haƙura ya dawo da ita ne? To in kuma ya dawo da ita, ya kuke tunanin zaman zai kaya? Kuma fa kun ji Alhaji ya ce bai taɓa bashi umarni ya tsallake ba. To in har ya dawo da Aisha, ya lamarin zai kasance? Kai kai kai, abin zai yi tsamari kenan. To ni dan Hamza ban da abin da zan ce, sai dai in ce mu haɗu a littafin kawai don jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza.